Ga takaitattun labarai daga Dala 360. Ƙungiyar ɗaliban Najeriya ta ƙasa NANS ta yi barazanar gudanar da zanga-zangar matuƙar gwamnatin tarayya ta gaza ɗaukan matakan gaggawa na magance matsalar ƙarancin man fetur a ƙasar nan. Shugaban ƙungiya Babatunde Akintaye, a wata sanarwa da ya fitar ranar Litinin, ya kuka da cewa ƙarancin man fetur ya jefa 'yan ƙasa da dama cikin takaici da damuwa. Hukumar shirya jarabawar shiga makarantun gaba da sakandare JAMB ta riƙe sakamakon jarabawar ɗalibai 64,624 da suka zana jarabawa a bana da shekara ta 2024. A ranar Litinin, shugaban JAMB Farfayo Ishaq Oluwade ya sanar da hakan, yana mai cewa an riƙe sakamakon ne domin gudanar da bincike saboda wasu dalilai. Daga ƙetare kuwa, wani ruwan sama mai ƙarfi da aka yi a ƙasar Kenya ta yi sanadiyar rasa rayuka da dama. Ambaliyar ruwan da aka yi a birnin Nairobi na ƙasar Kenya, wanda ta yi sanadiyar rasa rayuka da kuma rugujewar gidaje. Daga fagen wasanni, da ɗan wasan Najeriya mai shekara 25 Victor Osimhen na iya barin Napoli, wannan hakan inda ake tunanin ya je Chelsea ko PSG. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. In an jima da misalin 12 akwai kanin labaran. Za ku iya bibiyar mu ta shafukan mu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyin ta WhatsApp 09111684474. Karin maganar mu a yau cewa yake: gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. A madadin sashin labarai da al'amarin yau da kullum na Dala 360, sai wanda ya tattara ya kuma tace labaran, Mustapha Abdulmumin, Umar Ishaq Umar Sharaɗa ne ya sada ni da ku, sai ni da na karanto, Mardiya Aminu Ilyasu, nake cewa ku ci gaba da kasancewa Dala 360, tashar albarka.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.